Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, na yi babban kuskure, sai da ta kai wanda zan aura mun keɓanta da shi, amma ba a kai ga yin wani abu ba na ɓarna, tunda ya kasance ya ganni ba kaya, ita ma ta gan shi. To kuma sai daga baya abin yake damuna. To shi ma za a saka mana hukuncin zina ko kuma a'a? Malam, ya zan yi kuma in tuba? Hankali na yake kwanciya."
To, na farko kin zubar da mutuncinki. In kika yi aure, kafin ki aure kika kuskura wani miji ya ganki tsirara, ko ya taɓa jikinki, ko ya rungume ki, ko ya miki kiss, ko ya taɓa miki mama, ko ya kama abu ya lalace aka kai ga saduwa, to in dai wannan shi zai aure ki, to ba za ki daraja a gurinsa ba.
Assalam.
Kwata-kwata har shekara 50 ma in za su zauna zai dinga kallonta da wannan abu.
Da wannan abu.
Kuma duk sanda ta fita zarginta zai dinga cewa tunda dama a waje ma ya latsa ta ya ga ta yadda, to ya yake da tabbas cewa kowa ma in ya latsa ta ba za ta yadda ba?
Gaskiya.
To za ka yi sa muke gaya wa mata, in kuna son ku yi daraja a hannun mazanku, kar ku yadda su latsa ku, ku ba su ƙofa.
Haka.
Duk matar da mutum ya zo zance, ya zo miki da maganar wasa, ko ya zo miki da magana ta fasikanci, ko ya zo miki da batsa, ko ya zo yana ƙoƙarin ya gaya miki wasu kalmomi, ko ya aikata wani aiki, ki taka masa birki.
Gaskiya ne.
Ki ce, "Kai, ba wasa na zo yi ba, ni fa ina da mutunci yar ma." To ko ya aure ki zai dinga ganin ki da daraja, domin ya taɓa shi ma ƙoƙarin gwadawa bai samu ƙofa ba. To ya san ko ca kika za ki unguwa, ko a tsakanin maza kika kwana, baya zargin ki, don ya san cewa ya taɓa ƙoƙarin shi ma attempting, duk da kina son sa amma kika ƙi yadda.
Haka.
So da haka wannan ya rage wa macen daraja. In da tana da daraja 100, yanzu ta dawo 70.
Ya salam.
Amma ba zai hana ya aure ba, domin ba babbar zina aka yi ba, zina ce aka yi karama. Tunda Annabi alaihi salatu ya kasa mana zina kashi huɗu. Ya ce al'ainani ta zaniyani, idanu wannan suna zina, su kalli abin da bai halatta ba su ji daɗi.
Ya salam. Haka.
Wal yadani ta zaniyani, hannayen nan suna zina, su taɓa jikin mace ko su taɓa jikin namiji a ji daɗi, a shafa a ji daɗi. Wallamsul mar'ati bi lazzatin, shi ma zina ne. Wal abin da sai ce warajilani ta ziniya ne, ita ma kafafuwa tana zina, shine a ɗauki kafa a tafi da ita inda za a je a yi zinar. Sannan kuma yake cewa ita ma zina, zuciya ma tana zina, ta tamannaza, tana gurin a yi zinar, ita ma tana yin zina. Baki ma yana zina, kalmomin batsa da ake ta yi da kalmomi marasa daɗi, ai duk zina ne. Amma babbar zinar gaba ɗaya shine a kai ga saduwa. Saboda haka ki yi istighfari, ki tuba, ki nemi gafara Allah, kuma kar ki sake bari wani namiji a duniya, ko da wannan shi ya aure ki ko ba shi ya aure ki ba, to ki ƙoƙari ki tsara mutuncinki, ki tsara darajarki, ki tsara kimarki.
Haka.
Wannan fa shine fa mace fa.
Haka. Gaskiya ne.
Su ne Allah ya faɗa Alƙur'ani, yubayi inaka ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazinina. Ma'aunin nagartan mace a duniya gabaki ɗaya shine ba ta shirka, ba ta zina, ba ta sata.
Haka.
Shirka haƙƙin Allah ne, zina haƙƙin miji ne, sata haƙƙin jama'a ne.
Haka.
To in bata shiga haƙƙin Allah ba ta hanyar shirka, bata shiga haƙƙinka ba ta hanyar zina, bata shiga haƙƙin jama'a ba ta hanyar sata, to kawai kowane hali za ta yi maka kai haƙuri.
Haka. Shikenan.
In dai mace ta tsallake ukun nan, to ragowan kai ta lallashi, kai ta haƙuri. Amma mace tana shirka, kawai in duk take ka sallame ta.
Gaskiya.
Ko duniyar nan kuka haifa da ita, ka sallame ta.
Haka.
Mace tana zina, in duniyar nan ba ta tuba ba, in duk duniyar nan kuka Shine ka sallame ta.
Ba ma natsuwa malam. Gaskiya ne.
Mace tana sata, tana ɗaukan dukiyar jama'a, abin zai bi ta, zai bi 'ya'yanta, zai bi jiki.
Haka. Haka.
To ka sallame ta.
Allah ya rufa asiri.
Amma sauran abubuwa, ta ɓata ma rai, bata yi girki da wuri, bata tsafta, bata duk wannan, kai ta haƙuri. Haka ɗabi'a mace take. Amma waɗannan su Allah ya lissafa mace cewa in sun zo gaban Annabi alaihi salatu wasallam ai cappa da su akan Allah idza ja'akal mu'minatu yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yazinina wala yaqtulna auladahunna, yana da alaka da zina.
Yubayi'unaka Allah yushrikna shine abin.
Domin zinan ce take sa an yi zina a je a zubar da cikin.
Haka.
Wala ya'tina bi buhtanin yaftarina bayna aydina wa arjulina, shi ma yana da alaka da zina. Ta je ta yi ciki a waje, ta zo ta ce ɗanka ne. Wala ya asinaka fi ma'arufin, da abin da ka sa su su yi wanda ya dace da shari'a ka su saba.
Haka.
Sai ce fa bayi hunna wastaghfir lahunna. To sai sun yadda da wannan, sannan Allah ce kai musu cappa kuma ka nema musu gafara, tunda mata ne.
Allah ya samu dace. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan lokaci, sai kuma lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.